قرآننا نور يضيء طريقنا، قرآننا يا قوم مصدر عزنا، قرآننا نور يضيء طريقنا، قرآننا كان الأساس لمجدنا، قرآننا أضحى السبيل لنصرنا، قرآننا أضحى السبيل لنصرنا. قرآننا يا قوم مصدر عزنا، قرآننا نور يضيء طريقنا، قرآننا يا قوم مصدر عزنا، قرآننا نور يضيء طريقنا، قرآننا كان الأساس لمجدنا، قرآننا أضحى السبيل لنصرنا، قرآننا أضحى السبيل لنصرنا.
يا إخوة الإسلام هيا إلى الأمام، يا إخوة الإسلام هيا إلى الأمام، بالعز والإقدام بصحبة القرآن.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka wadda ya rayar da mu zuwa wannan lokaci mai tarin albarka. A yau za mu tashi daidai na kwana a jiya. Jiya mun kai aya ta 14 a cikin suratul Qasas. Yau za mu tashi akan aya ta 15, inda Allah mai girma ɗaukaka yake cewa wa dakhala madinata ala hina gaflatin.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان، إنه عدو مضل مبين.
To Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wadda muke tare da shi a wannan sura a kissansa da Fir'auna, Fir'auna babban kafiri na wannan zamani. To a yau mun kawo gaban da Allah ta'ala ke ba mu labarin wato shigansa Madiyana, a shigansa wato ainihin Misir, domin bayan ya bar Misir ne ya tafi Madiyana ya yi hijira. To wannan labarin har yanzu yana cikin Misira. Mun ji a wancan zama cewa daga ƙarshe Allah ta'ala ya mai da Annabi Musa ga mahaifiyarsa, kuma da cikakken ɗaukaka da girmamawa, da ma kuma yi mata wato ainihin hidima da kuma ɗaukan ɗawainiyarsa a fadan Fir'auna. To bayan ya wato ainihin cika hankalinsa da girma, Allah ta'ala yake ƙara ba mu labarin ci gaban rayuwar Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Allah ta'ala ce wa dakhala al-madinata ala hini ghaflatin. A lokacin da ya shiga wannan birni, alhali mutanen birnin wato suna cikin wato ainihin shagala, suna cikin gafala. Wasu malamai suka ce a lokacin da rana ya yi zafi, galibin jama'a sukan yi wato ainihin baccin rana, lokacin ƙailula, wato lokacin baccin rana. To a wannan lokacin ne Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya shiga cikin birnin. Amin aliya, wato mutanen wannan birnin suna cikin wato ainihin shagaltuwa da abin da ke gabansu, ko na bacci ko kuma na tsananin rana, sun tattara a gidajensu. Fa wajada fiha rajulaini, a lokacin da ake wannan shagaltuwan ko kuma ake cikin wato wannan gafalan, sai ga waɗansu mutum biyu maza suna faɗa.
Rajulaini, mazaje guda biyu suna faɗa a tsakaninsu. To wayannan wayanda suke faɗan nan yaktatilani, wannan yana neman ya kashe ɗan uwansa, shi ma ɗan yana so ya kashe ɗan uwansa. Wato rigimar ta kai ga tana iya kaiwa ga ɗaya ya kashe ɗaya. Haza min shi'ati, ɗaya daga cikin mafaɗatan yana cikin wato ainihin ƙungiyan shi Annabi Musa alaihi salatu wasallam, wato Bani Isra'ila ne. Wa haza min aduwi, ɗayan kuma yana cikin maƙiyan Annabi Musa, wato daga Kibti yake. Daman wayannan ƙabilun su ne manya-manyan ƙabilu guda biyu. Akwai Kibtawa, akwai kuma wato ainihin Bani Isra'il. Shi Annabi Musa yana daga Bani Isra'il ne. Wannan faɗa tsakanin ɗan ƙabilan sa ne da wata ƙabila. To ko da ya hange su suna wannan faɗan, to sai aka nemi agajinsa. Fastagasahu allazi min shi'atihi, wanda yake daga ƙabilan Annabi Musa, wato daga cikin Bani Isra'il, sai ya nemi agaji daga wajen Annabi Musa. Domin Annabi Musa ƙarfa ne, yana da ƙarfi, yana da tsawo, yana da ƙiba. Allah ta'ala ya mashi ƙarfi na jiki. Saboda haka da aka nemi taimakonsa cewa ya agaza mashi alallazi min aduwi, akan wancan wanda yake maƙiyinsu ne dukansu biyu a ƙabilance. Fa wakazahu Musa, sai Musa ya kai mai kulli, ya kai mai duka. To da wannan dukan a faƙaza alaihi, sai gashi kawai ya faɗi matacce, duka guda ɗaya. Wasu suka ce ba haka kawai Annabi Musa ya dake shi ba, da ya zo yana raba su, shi wancan ganin cewa daman yana da galaba akan abokin faɗan, sai ya ƙi yadda da raba su. Ana rabon faɗa, mai ƙarfi akan mai rauni sai ya ƙi yadda saboda shi ke da galaba. Wannan ya sa Annabi Musa ya mai dundu ko kai mai duka guda, sai gashi ya faɗi matacce. Wasu kuma suka ce a'a, garin rabon ne kawai, garin yana cikin raba su, wannan ya yadda wannan ya ƙi, sai mangaje shi, wannan mangajen kawai sai gashi ya faɗi matacce. Ala ayyi halin, Annabi Musa mutum ne ƙaƙƙarfa, irin wanda ake cewa masu ƙashi ɗaya, wanda idan ya daki mutum to babu shakka sai dai asibiti. Ba ƙaramin mutum ba ne Annabi Musa alaihi salatu wasalam. To saboda haka kissa dai ya nuna cewa wannan mutumin take faɗi ya mutu, amma shi Annabi Musa ba da niyan ya kashe shi ba, ba kisan ganganci ne ba. To amma dai ya riga ya faru. Faƙada alaihi ƙala, take sai Annabi Musa ya ce haza, wannan aiki da ya faru, min amali shaidani, daga aikin shaidan ne. Kaga shine abin da ake amfani da shi na cewa Annabi Musa ba ya ne ya kashe shi ba ne, domin da niyya ya yi ba maganan danganta wannan abin da ya faru ga shaidan. Zai ce daman na yi niyan da kashe shi kuma Allah ya bani nasara ko kuma na samu sa'a a kansa. Ya ce wannan al'amari da ya faru aiki ne na shaidan. Innahu, shi shaidan, aduwwun, maƙiyinmu ne, mudillun, mai halakar da mutum ne, mai batar da mutum ne, mubinun, a bayyane. Wa'annan duk sifofi ne na shaidan. Innahu aduwwun mudillun mubinun. Domin shi shaidan daman yana ingiza mutum ne, yana zuga mutum ne, yana tura mutum ne ya aikata aiki wanda ke ba daidai ba, saboda ƙiyayen da ke tsakaninmu da shaidan. Shi shaidan baya so mu yi nasara asalan. Daman shi ya saba ma Allah, Allah ya la'ance shi, yana jiran komawa ne wutan jahannama. Saboda yana so ne ya tattara jama'a mafi yawanci a bishi saboda a taya shi zama a cikin wannan halakan da ya yi. Shi sa Annabi Musa ce lalle wannan abin da ya faru ba haka na so ba, ba da nufi na ba, amma da gani duk wanda ya sani wannan aikin shaidan ne.
Yesterday we read up to a point whereby Allah the Most High granted Musa alayhi salatu wasalam knowledge and prophethood. He made him a messenger and sent him to Fir'aun. So now he entered into the city. Allah says, وَدَخَلَ الْمَدِينَةَ عَلَى حِينِ غَفْلَةٍ مِّنْ أَهْلِهَا. When the people of that city were inattentive, They were inattentive. They did not take note that Musa entered. Then he met, فَوَجَدَ فِيهَا رَجُلَانِ. He met two men, يَقْتَتِلَانِ, they were fighting. هَذَا مِنْ شِيعَتِهِ وَهَذَا مِنْ عَدُوِّهِ. One of the people who were fighting was among the Banu Israel, the clan or tribe of Musa alayhi salam, and the other one was among the Qibti people of Fir'aun. Therefore, upon seeing Musa alayhi salatu wasalam, the Israeli, فَاسْتَغَاثَهُ الَّذِي مِنْ شِيعَتِهِ, the Israeli sought assistance of Musa. Let Musa intervene from his own side in his own favor, so that Musa will help him against that his fighting mate. فَوَكَزَهُ Musa, then in the process of settling the two of them, then Musa alayhi salam struck and gave a blow to the Qibti. فَقَضَى عَلَيْهِ, then the man died. You see, Musa now is in trouble if they happen to know that he is the one who killed the Qibti, though he did not intend doing so. He intended settling them and also making them to have understanding so that no more fight. Now Musa happened to kill the Qibti. Then Musa lamented, saying, Qala hadha min amali shaitan. Certainly this is part of the handiwork of Satan. Innahu adu mudillun mubin. Certainly Satan is a manifest and misleading enemy. So Musa regretted killing the Qibti because he did not attend or intend doing so.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
To shikenan, lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya kai duka ko kuma wajen rabo, wannan bakifte ya mutu. To sai Annabi Musa shiga damuwa. Damuwa ta ɓangaren tsakaninsa da Allah, ya yi Allah ta'ala zai yi da shi da wannan abu da ya aikata, wanda shine damuwansa mafi girma. Damuwa a tare da shi idan aka gano cewa ga abin da Annabi Musa ya yi, daman kuma tsakaninsa da mutanen Fir'auna shi Isra'ila ne, su kuma Fir'auna Kibtawa ne, kaga akwai matsala kenan yanzu. Matsala da hukuma, kuma matsala wadda yake tsoro na Allah Tabaraka wa ta'ala. To abin da ya fi bashi tsoro daman tsakaninsa da Allah. Kala sai ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, inni zalamtu nafsi, lallai na zalunci kaina. Wannan shine miƙa wuya ga duk wanda ya sabo. Duk wanda ya sabo ba Allah ya zalunta ba, ya zalunci kansa. Allah duk sabon da za a yi ba zai cutar da shi ba. Duk masu sabo suna yi ne wa kansu, su suke cutan kawunansu. Allah Tabaraka wa ta'ala babu abin da yake rage mai dan mutum ya yi sabo, babu abin da yake ƙara mashi dan mutum ya yi biyayya, babu shi. Saboda haka ayyukan nan mu muke wa kawunan mu. Shi yasa Annabi Musa ya itirafi take, ya ce inni zalamtu nafsi, lallai na zalunci kaina ya Ubangiji. Faghfirli, kai min gafara. Fa gafar la, take sai Allah ta'ala gafarta Annabi Musa. To kaga haka ake so idan mutum ya laifi take ya nemi gafara, Allah ta'ala mai gafarta bayan sa ne. Allah baya jinkirta wato ainihin gafara wa bawan da ya nemi tuba a wajensa, babu shi. Daman Allah ta'ala ya san raunin mutum da ya halicce mu, saboda haka cikin sunayensa akwai algafur, mai gafara, mai karɓan gafara, yana ma son a tuba domin ya gafarta mana. Saboda haka duk wanda ya san yana da wani abu na laifi, abin da ake so ya nemi gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma kar ya koma wannan barnan, kuma ya bakin cikin abin da yi. Da zaran ya yi haka Allah ta'ala zai ansa mashi. Ko shirka mutum yake yi, haɗa wanda Allah ta'ala wanda shine mafi girma, idan ya tuba yana raye Allah ta'ala zai ansa tubansa. Fa ghafara la, take sai Allah ta'ala ya gafarta ma Annabi Musa. Innahu, lalle shi Allah ta'ala, huwa shine al-ghafuru, mai wato yawan gafara. Al-ghafuru ba gafara da bai, yawan gafara ne da shi, yawan yafewa bayansa ne da shi. Sa'annan kuma ar-rahim, Allah Tabaraka wa ta'ala mai jin kanmu ne, Allah mai tausayin mu ne. Allah baya son mu da azaba sai dai wanda suka matsa dole su an masu. Shi.
Kisa duk mai zunubi, duk girman zunubin, idan ya tuba Allah zai yafe mishi, kuma duk yawan zunubin Allah zai yafe mishi, kuma da zai kuma komawa ya sake tuba Allah ta'ala zai yafe mishi. Na'am.
Then Musa alayhi salatu wasalam, having seen that the Qibti died, then he is now in a tight condition. What will be his position with Allah subhanahu wa ta'ala? And then in case it was discovered that he is the one who killed that man, then from the side of Fir'aun, then it's another trouble. So he started by repenting to Allah the Most High. He turned to Allah the Most High to forgive him. He said, "Oh Allah, if I have wronged myself by killing that Qibti, though it was not intended. Faghfirli, oh Allah, forgive me." This means that whoever commit a sin, he harmed none but himself. He who obeys Allah subhanahu wa ta'ala, then the benefit is coming back to him. Therefore, whoever become an obedient servant, he is doing so for his own benefit, and even if all the people will rebel and stop worshipping Allah the Most High, they harm none but themselves. So Musa alayhi salatu wasalam confessed that he wronged himself and he turned to Allah the Most High asking for forgiveness. فَغَفَرَ لَهُ, then Allah the Most High instantly forgave Musa alayhi salam. Therefore, no case against him as far as Allah the Most High is concerned. إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. Certainly Allah the Most High is ever forgiving and merciful for his servants who commit sin and they repent. If you disobey Allah, say astaghfirullah sincerely, Allah knows that you are sincerely repenting. Allah the Most High is ever ready to forgive you. He will forgive you. If you commit another sin also, you ask Allah's forgiveness, Allah the Most High will continue to forgive you without a restriction.
قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Na'am. Annabi Musa nemi wato ainihin Allah ta'ala ya mai afuwa, Allah ta'ala ya mai, Allah ya gafarta masa. Qala, sai ya ce, rabbi, Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji na, bima an amta alayya, bisa wa'annan ni'imomi da kai min, wato daga cikin ni'iman yafe masa, bisa wannan ni'ima da kai min na ka yafe min wannan laifin, to ga ni kuma ga abin da zan yi. An amta alayya, ka min ni'ima na yafe min wannan abun, to falan akuna zahiran lil mujrimin, ba zan zamanto mai taimako ba ga dukkan mai barna, duk wani mai laifi, duk wani mai barna, duk wani wanda zai kira ni in yi zalunci ko in taɓa haƙƙin wani, to ba zan yi ba. Kaga wannan shine cikakken sharuɗin tuba. Na bayan mutum ya tuba, ya yi alkawarin ba zai koma ba wajen aikata wannan laifin. Kaga sai bayyana da kansa ce wannan ni'ima da aka min, to ba zan koma irin wannan barnan ba. Ba mutum yana laifi da niyan cewa kawai to ai tunda an ce a tuba. Ba da ɗan adam kake mu'amala ba. Ɗan adam ne kake iya mai wayo, misali kai mai 419, ba yadda za ka yi kai niyan cewa ka tuba, amma lokacin da kake tuba ma ka san kawai ba tuba kai ba, Allah ya sani. To shi sa Annabi Musa da kansa bayan an yafe mashi ya ce to ba zan koma ba, ba zan koma ba. To shi sa mu da yake ba annabawa ne muna da rauni, mutum zai iya cikakken cewa ba zai koma din ba, sai kuma shaidan ya sake an gaza shi shiga, to ya sake tuba kuma da kuma kyakkyawan niyan ba zai koma ba. Saboda shi shaidan idan ya gane ka cewa idan kai ka tuba ka koma, sai ya ce to tun da ka yi alkawari da ba za kuma ka koma, to Allah ba zai yafe maka ba. To sai mutum ya taɓarna yana ta ƙara, tun da ba za a yafe mashi ba, ya ci gaba da yi kawai ya more. Sai ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, har ya waye gari kawai gashi a cikin kabari. Idan kai da kyakkyawan nufi cewa ba za ka koma ɗin ba, wani abun ya dawo ya sake sa ka koma, to sai ka sake tuba, kuma tuban shi ma na gaskiya iya ilminka. To wannan shi ne yadda ake tuba, Allah ta'ala ya anshi tuban mutum har ya zo ya zanto cikin wanda ma ba sa ma aikata wa'annan miyagun kaba'irai. Ya ce ba zan kuma taimakon wani wanda ke mai laifi ba. Na'am.
Musa promised to Allah subhanahu wa ta'ala, Fulfilling condition of acceptance of repentance. To tell you that if you repent, then that your repentance must go along with a promise that you never go back to the sin you have repented from. O Allah, bima an'amta alayya, for this favor that you confer on me. I killed this man, I repented, you accepted my repentance, O Allah. This is a favor, it is rahmah that you granted on me. Therefore, from my own side, this is my commitment. فَلَنْ أَكُونَ ظَهِيرًا لِلْمُجْرِمِينَ. I will never be an assistant to the criminals. Any criminals I come across who also maybe seek for my intervention or assistance, then I will never assist him against any other person. So this was the promise made by Musa alayhi salatu wasalam to Allah the Most High. So also today, as a human being who do disobey Allah the Most High from time to time, then you should make sure that you fulfill condition of accepting your repentance by promising to Allah that you will never go back to that sin you are repenting from. However, Satan is very, very dangerous. He deceives you from this angle, deceives you from this angle, maybe until if you are weak, you still go back. What Satan wanted is for you to persist. By the time you go back, then he will inspire in you, he will whisper into you that Allah will never forgive you. Therefore, since you know that you are going to hellfire, what should you do? Just continue committing the sin. Then you see an individual committing sin continuously to the time he will die. This means that Satan has succeeded in misleading him totally. But though Satan is whispering into you that you should continue, the sin you have committed is so grievous beyond Allah's forgiveness, and then you continue. No, then you are misled. But despite that, his whisper said no. Allah the Most High confirmed that He is Ghafoor. He forgives, He is merciful, therefore I am still going to repent. Don't consider the gravity of the sin you have committed. Even if it is shirk, the most grievous sin ever committed on the earth, if you commit shirk and you repent before you die, Allah the Most High is ever ready to forgive you. So don't allow Satan to mislead you. Musa committed himself in repentance and promised to Allah that he will never be an assistant to the criminals.
فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى إنك لغوي مبين.
To, labarin ya ci gaba. Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya kai hannu ya buga wa shi Kibtiyu, Kibti ya mutu, ya nemi gafara, Allah ya yafe mashi, ya alkawarin ba zai koma ba. Amma labari ya riga ya yaɗu a cikin gari cewa an kashe wani Kibtiyu. Shi kuma Kibti daman a gwamnatin su ce, gwamnatin Fir'auna, su kabilan su ke mulki. Saboda haka yanzu ana ta bincike, an sa 'yan security a nemo wanda ya kisa. Ba a san wanda ya kisa ba, a nemo. Kuma hukumar Fir'auna tana da ƙarfi, duk abin da take so ta yi sai ta iya ƙarfinta ya ƙare. Saboda haka ana ta bincike. Fa asbaha fil madinati khaifa. Annabi Musa alaihi salatu wasalam sai ya wayi gari a cikin wannan birnin yana cikin tsoro. Duk wanda ya kashe rai sai ya tsorata. Rai ba abin wasa ne ba. Ko wa'annan wa'anda suke tara hanya suke kashe mutane, za ka samu shaye-shaye suke yi, ba sa hayacinsu. Kashe ɗan adam yana da wahalan gaske. Saboda Annabi Musa yana duk wannan wato jarintakansa yana cikin tsoro. Duk da gashi an yafe mashi, amma yana cikin tsoro. Tun dama akwai tsoron haɗuwarsa da Allah, kuma akwai tsoron a kama shi ya kashe ɗan adam. Ya waye gari cikin tsoro, khaifan ya taraqabu, yana cikin sauna, wato yana cikin jin labarai. Wani labari ne aka kawo, ina ne aka ce ana ya an me ake ciki yanzu akan wannan kisan da aka yi? Yana neman ya ji menene yake faruwa. Saboda ga tsoro, ga kuma wato ainihin neman ya ji me ake ciki na labarai daban-daban da ake ta bayarwa akan wanda aka kashe da kuma neman wanda ya kisa.
Fa idhal ladhi sansarahu bil amsi yastasrikhu, sai ga wadda ya agaza wa jiya ya taimaka mashi yana kuma wato neman wani agajin, domin daman shi mafaɗaci ne. Can ya yi faɗa, an taimake shi, an kashe mai abokin faɗansa, yanzu kuma ya ga Annabi Musa ya sake shiga wata rigiman. Daman ɗan rigima ne da ganin alamansa. Ya ga Annabi Musa mai ƙarfi ne kuma ɗan ƙabilansu ne, zai sake taimaka mashi, yana ta neman agajinsa. Qala lahu Musa, dama Annabi Musa ya riga ya ce shi ya tuba. Sai Annabi Musa ya ce da shi, innaka lalle kai lagawiyun, kai ɗin nan wato ainihin dama mafaɗaci ne, ka cika tsokana, ka cika kaza, ka cika kaza. Ba jiya aka yi abin nan da kai ba, kuma gashi yanzu kana sake faɗa da mutane. Mu biyu ne wanda ke a bayyane. To da Annabi Musa ya gaya mashi haka, to jikinsa ya mutu, domin tun farko bai goyi bayansa ba, duk da bai san me ya faru ba.
Then after having killed the Qibti, then Musa alayhi salatu wasalam became, he was fearing whether that story, news will be leaked that the killing was connected with him. So by the time they discovered that Musa was the one who killed the Qibti, then it is another trouble against Musa. So therefore, he became fearful, yataraqqab, trying silently to tap for information, what was going on. Had it been confirmed that, or was there anybody being suspected, or was Musa himself being suspected? Musa was trying to tap information about the death of the Qibti, whether the authority, whether the security have started investigation, and they have even direct their searchlight against Musa alayhi salatu wasalam. فَإِذَا الَّذِي اسْتَنصَرَهُ بِالْأَمْسِ يَسْتَصْرِخُ. Then Musa was going maybe on the street or in that city, then behold, that's the same man who sought for his assistance yesterday, that one from his own, from Israel, then he still met the same man engaging in another fresh fighting. Then he was also seeking for Musa's intervention. Musa intervened yesterday. Through intervention, he killed the Qibti. Now another fresh fighting with the same man, then he was asking for Musa's intervention. Yastasrikhu, shouting, asking Musa to come and assist him against this man again, so that perhaps maybe Musa will kill the second person again. قال له Musa, upon identifying him that he was the one he assisted yesterday, Musa said, Innaka lagawiyun mubin, you are clear misleader. You mislead people. Yesterday you misled me, and today you wanted to also mislead me. And you know Musa promised that he would never serve as an assistant to the Mujrimin.
فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
To shine abin da ya ci gaba bayan shi wancan mutumin mafaɗaci wadda ya yi jiya, yau kuma ya sake, kuma gashi yana neman agajin Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Kuma Musa alaihi salatu wasalam ya yi alkawari ma Allah cewa ba zai kuma taimakon wani wajen barna ba. Saboda haka da aka gayyato Annabi Musa, falamma an arada an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahu ba, yayin da Annabi Musa ya zo sai ga dai wancan din ya fi ƙarfin shi dan Bani Isra'il, sai ne ya taimaka masa, ko dai ya ɓamɓare shi daga jikinsa, ko ya hana wancan mai ƙarfin akan shi mai neman agaji ɗan ƙabilarsu. To ashe shi wanda za a taimaka wa ɗin ɗan ƙabilar Musa, shi mai hayaniya wanda ya je kuma ya yau, sai ya zaci cewa Musa zai kai mai duka ne shi karan kansa. Tun da ma Annabi Musa ya gaya mai cewa kai ɗin nan ka cika neman fitina. To zatansa wannan ibaran da aka yi ba taimakon su za a yi ba, shi ma zai hukunta shi, kuma ya san abin da ya faru jiya. Idan Annabi Musa ya mangaje shi, to shi ma zai kwana lahira. To wannan sai ya sa shi bai ma bari Annabi Musa ya ƙara abin da zai yi ba, sai ya tsorata. Shi sa idan kana addu'a, Na gaskiya, to Allah ta'ala shi ya san yadda za a iya taimake ka. Dan tayu da Annabi Musa ya je ya taimaka mai da ɓamɓare ma hannun wancan mutumin a jikinsa, tayu ya mutu saboda ƙarfin Annabi Musa. Amma shi wancan da kansa da ya ga Annabi Musa ya taho kamar zai yi kansa ne ba kan wancan ba, sai ya ce a turidu an taktulani, kai Annabi Musa kana so ne ka kashe ni? Dan kabilan fa nasu mai neman taimakon wanda ji aka faɗa da shi, sai yake ga Annabi Musa, domin shi wanda suke faɗa da wancan ai bai san Annabi Musa ya kisa je ba. To saboda shi sa malamai babu saɓani suka ce mai maganan nan wannan shine mafaɗacin jiya. Ya ce ma Annabi Musa a turidu an taktulani kama qatalta nafsan bil ams, kana so ne ka kashe ni kamar yadda ka kashe wani jiya? Kuma fa shi aka taimaka fa jiya din. To saboda haka Annabi Musa ya samu wato ainihin dacewa a nan, domin da ba dan yayi wannan maganan ba ta yiwu ma ya taimake shi. To amma gashi ya ce wa Annabi Musa shin kana so ne kashe ni? Alhali Annabi Musa ba kansa ma yayi nan, ya niyan ne ya ɓamɓaro wancan daga hannunsa ko kuma ya taimaka mashi daga cikin wahalar da yake ciki a hannun Kibtiyo. Ya ci gaba da bayani ya ce in turidu illa an takuna jabbara, kai dai Annabi Musa ba ka nufin komai sai dai ka kasance wato ainihin wato jabbar, wadda yake wato ainihin amfani da ƙarfin sai tankwara mutane yadda yake so zai yi. Ka tankwara jama'a bisa muradinka saboda irin ƙarfin da kake da shi. Kaga duk shi ke magana. Kaga shi sa ki faɗa da mutane, dan da sun daɗe da Annabi Musa ma faɗa za su yi da shi, Annabi Musa ba zai bar shi ba. Kaga zato ne kawai yayi, amma ga hukunce hukunce da dinga kawowa. Ya kawo maganan kisan jiya, ya kawo Annabi Musa jabbar, mutum ne wato ainihin mai ƙarfin da yake murɗa mutane yadda yake so. Jabbaran fil ardi, kana wato ainihin tankwara mutane, kana tankwasa su, kana yi masu yadda ka ga dama a ban ƙasa. Wa ma turidu, kuma ina ganin ka kai Annabi Musa baka nufi an takuna minal muslihina, baka so ka zanto cikin masu sasanta jama'a. Kaga Annabi Musa shi ma bai kuɓuta hannunsa ba. Kaga ko da kai ne wannan mutumin za a yi drama, ba za a shirya ba. To shi yasa jiya ya faɗa, yau ya faɗa. Shi yasa kul ka yadda abokin zaman ka mai mafaɗaci ne, sai ya koya ma faɗa. Saboda shi ya saba kullum bai san mutunci ba sai ya yi faɗa. Abin yin faɗa ya yi faɗa, abin da ba na faɗa ma ya yi faɗa. To kowa da suke da irin wannan al'adan akan gane cikin jama'a ce ai wani ai mafaɗaci ne. Idan wani abu ya haɗa ku ka zo kana bayani sai a ce wani kai baka san shi ba ne, ai wani ai mafaɗaci ne. Ai kullum in ka gan shi ko dai ya faɗa da wani, ko zai faɗa da wani, ko yana shirin yin faɗa. To kada mutum ya zamanto haka, domin mummunan wato ainihin shaida ne akan mutum, ko a kasuwa, ko a gona, ko a wajen aiki, ko a wajen karka zamanto mai yawan faɗa. Wani abun takaici ma za ka samu malami ne na addini amma mafaɗaci ne, yawan faɗa ne da shi. Ya yi faɗa da wannan, ya yi faɗa da wancan, abin da bai kai ya faɗa, abin da ya kamata ya kawo da kai duk sai ya tono, sai an yi faɗa. To irin su ne wannan. Kaga irin sharrin da ke kullawa Annabi Musa yanzu. Ka yi kisa jiya kuma shine sanadi. Kai jabbar ne, kana murda mutane daga dama, kuma baka neman gyara, bai neman gyara ya zo ya agaza maka. To Allah ta'ala ya raba mu da miyagun halaye.
Now, what Musa alayhi salatu wasalam was fearing has come. He was fearing that let him not be identified. But now that man exposed Musa alayhi salatu wasalam. Falamma, when he sought for his assistance, then Musa went to assist him against his fighting mate. Then falamma an arada an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahuma, when Musa alayhi salam intended to get hold of their enemy, meaning the enemy of that Israeli and the enemy of Musa alayhi salatu wasalam, the fighting mate of that person who fought yesterday. So the man thought that Musa was going to blow him as he blew the Qibti yesterday. So he knew the implication of Musa's blow. So when he intended to get hold of the other man, then the Israeli said, "Aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams?" Oh Musa, do you also want to kill me as you killed a soul yesterday? You know, nobody knew who killed that man. But now This Israeli has exposed Musa in the process of assisting him against their enemy. In turidu illa an takuna jabbaran fil ard. You only want to be a tyrant on the earth. You only want to be a jabbar, tyrant on the earth. Wama turidu an takuna min al-muslihin. You don't want to be among the reformers. So therefore you are on is just to continue blowing people and killing people. Therefore, as you kill the one another person yesterday, you see now the story has been exposed. So what remains is for that other man to go and report to Fir'aun that yesterday the person who killed that Qibti, really it was Musa. Now problem has come.
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
To duk imanin mutum Allah ta'ala ya yi jarabansa. Sai ka samu abu ba ka yi ba a zo a ɗora ma ka yi, ko kuma ka yi ba da gangan ba a ɗauka da gangan ka yi. Duk yana iya faruwa ga bawa na Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda ake so musulmi kullum ya mai da al'amarinsa ga Allah. A wannan yanayi na gashi Annabi Musa ya tabbatar cewa yanzu labari zai bazu, za a kamo shi. Dan Musa shi kadai ne an san shi, an san shi a cikin wato ainihin Misr. Saboda haka ba maganan cewa yanzu ba za a gane shi ba. Dan da sunan wani aka faɗa ta neman wane ne shi, Musa sananne ne. Saboda haka yanzu labari zai kai fada, dole za a nemo Annabi Musa. Waja a rajulun, saboda addu'an Annabi Musa sai ga wani mutum ya zo a guje. Waja a rajulun min aksal Madina, daga ƙarshen wato ainihin birnin da nesa nesa, ba kurkusa yake ba, haka ya sheko a guje yana neman inda Annabi Musa alaihi salatu wasalam yake. Min aksal Madinati yas'a, yana gaggawa, yana sauri, yana neman Annabi Musa. Kala, yana ganin Annabi Musa, domin shi Annabi Musa sananne ne. Yawa, kamar ka ce yanzu kana neman abin nan wazirin watsa labarai, ko kana neman wani wanda ke shahararre a gari, ko na ƙwarai ko kuma ɗayan. Yawa, saboda haka za ka gano shi. Yana ganin Annabi Musa, kala ya Musa, ce ya kai Musa, innal mala'a, lalle manya-manyan mashawartan Fir'auna, manya-manyan masu matsayi a gwamnati da ƙasa, ya tamiru na bika, ana ta shawarwari a kanka. Sunanka ya riga kai gare su cewa kai kai kisa. Yanzu ana tattaunawa ne a fada, ana tattaunawa ne a abin nan council meeting na ƙasa ga baki ɗaya akan cewa kai kai kisa. Ya tamiru na bika liyaktuluka, kuma sakamakon wannan zaman shine in aka same ka za a kashe ka. Saboda me? Saboda kayi kisa. So saboda addu'an Annabi Musa, Allah ta'ala ya turo wannan bawan Allah ya zo ya gaya mashi me ake ciki. Kuma a daidai gaba kuma ga wata matsalar ta faru. Kuma shi wannan mutumin da ganinsa shi ma yana iya zuwa ya gaya wa mutane cewa ai muna faɗa da wani da na nemi taimakon Musa da ya mangaje shi ɗaya, to lahira ya kai shi. Wannan mutumin da gani zai iya faɗin haka. To saboda haka ga agaji ya zo Annabi Musa, ga labari ciki ya zo mai na abin da ake kullawa. Fakhruj, sai shi wannan bawan Allah ya ce wa Annabi Musa, to ka fita, ka bar garin nan, ka bar ƙasar nan gabaki ɗaya, kar ka jira. Fakhruj inni laka minan nasihin, ni mai nasiha ne zuwa gare ka, ina baka shawara daga nan wajen ka kama hanya ka bar garin nan, ka bar ƙasar nan gabaki ɗaya, domin in dai an kama ka to babu makawa za su kashe ka. Na'am.
Now deliberation on how to handle Musa started. However, Allah in His own infinite mercy want to save Musa alayhi salatu wasalam, and it happened that someone who maybe was sympathizing with Musa heard about what was going on. وَجَاءَ رَجُلٌ مِّنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ يَسْعَى. Then a man came from the farthest part of the city. He was running in order to meet Musa before any measure was taken against him. Yas'a. When he met Musa alayhi salatu wasalam, then he revealed the secret of what was really happening, what the plan against him.
قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك. O Musa, you should know that the leader, the council, is deliberating, يأتمرون بك ليقتلوك, is deliberating on how to kill you, because it appeared that it is clear now beyond any doubt that you are the one who killed that Qibti. Therefore, they were in a meeting. لِيَقْتُلُوكَ, and for them to kill you. If they get hold of you, then you are going to be killed. Then what is the way out? He said, فَخْرُجْ. You should run away. You should get out of this city. Inni laka minan nasihin. I am to you among the advisors. So I'm advising you that you should not remain in this town, because it is now clear, everybody knows, and then even the story has reached the Security Council. Therefore, it is only for them to finish that meeting and then they come look for you and get hold of you and then kill you. So therefore, what you should do is you should migrate. You should leave this city so that you will save your life.
فخرج منها خائفا يترقب. قال رب نجني من القوم الظالمين.
Ai shikenan ba saurarawa. Lokacin da Annabi Musa ya samu wannan labarin ba shiri, fa kharaja, sai ya bar Misra. Yawa, shikenan sai ya tsallake bar Misra. Fa kharaja minna, take fita daga cikin Misra. Khaifan, yana mai tsoro, ya tarakkab, yana mai sauna, wato yana kuma saurara ina ne labaran mai ake ciki, ko za a biyo shi, ko za a gano inda ya bi, ko za a gano inda ya je. Saka bayan ya fita din yana kuma neman labarai, yana tafiya yana jin me ake ciki. Idan ya wuce nan ya ji ko an ce kaza ko an ce kaza, haka dai ya ta tafiya wato ainihin da niyan ya bar wato ainihin kasan Misra. Qala, sai Annabi Musa ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, na jini ka kuɓutar da ni min alqawmi zalimina, daga mutane azzalumai. Shi yasa shi hukunci na dan adam ya bambanta da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Hukuncin dan adam wani lokaci yana wuce iyaka wajen yin hukunci, wani lokaci da gangan, wani lokaci ba da gangan ba. Amma shi Allah Tabaraka wa ta'ala cikin rahamar da ya mana ba zai hukunta mu ba sai da abin da muka cancanta. Allah ya san Annabi Musa ba da gangan ya kashe Kibtiyu ba, amma ko dan adam, idan dan adam alkali ne, kaga shi ta yi ma ba zai iya gane ya akai ba. Shi dai waye kisa, to ga wanda ya kisa, to a kashe shi. Ta yi ba za a yi dogon bincike ba, ta yi ma da Musa fayil ɗinsa ba da kyau, an sha gano bai yadda da abubuwan da ake ba a fada. Tunda a fada ya girma, abubuwan da ake na girmamawa na gumaka na waye shi ban da shi. Kuma ga ya ci abincin Fir'auna, ya sha ruwansa, ana neman da za a yi, ana neman abin da za a kulla, sai ga wani abu ya faru. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala wato mai haƙuri ne, Allah Tabaraka wa ta'ala mai yafiya ne, Allah ta'ala ya san komai da ya faru. Ko ba shaida, Allah ta'ala shi ne shaida. Amma shi ɗan adam wani lokaci sai ya ƙara da abin da yake da shi, wani lokaci sai rauninsa ta hau, wani lokaci sai hukunci na zalunci. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hukuncinsa kowa za a bashi ne abin da ya dace da shi. Na'am.
Then Musa took to the advice of that man. Then he migrated. He got out of the city, yataraqqab. He was fearing also, anticipating, looking for information, the way he can be saved. Because if they got him, then he was going to be killed. Then he was praying to Allah subhanahu wa ta'ala that Rabbi najini min al-qawmi zalimin, oh Allah, save me from qawmi zalimin, people who are wrongdoing people, save me from their hand. Really, if they found me, they are going to kill me. There's not going to be investigation, the circumstances that led to the killing of the man, whether it was deliberate or it was unintentional. No, they don't care about that. If they happen to find me, then definitely they will kill me. Therefore, oh Allah, they are going to oppress me. So save me from the disbelieving, the wrongdoing people.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
To shikenan sai Annabi Musa ya kama hanya zuwa Madiyana. Walamma tawajjaha tilqa a Madiyan, Yayin da Annabi Musa ya fuskanci wato hijira zuwa wato ainihin Madiyan. Madiyan kuma wato ainihin garin Annabi Shu'aib ne alaihi salatu wasalam. Wa ila Madyan akhahum Shu'aiba. Saboda haka sai kama hanyar Madiyana. Ba wani sani a can ba illa dai neman ya kuɓuta da ransa. Qala, sai Annabi Musa ya ce, asarabi, ina kyakkyawan zato da Ubangiji na an yi hadiya ni, ya shirya da ni sawa sabil, wato hanya madaidaici. Allah, ina roƙonka ka shirya da ni a wannan tafiya nawa, ka ɗora ni akan turba da yake daidai. To haka ake so bayan Allah su yawaita yin addu'a duk yanayin da suke ciki. Kaga yanzu Annabi Musa addu'a kaɗai yake ta yi. Can addu'a yayi, nan ma addu'a yayi, gashi kuma yana wani addu'a na inda ma zai je din yana addu'a. To haka ake so musulmi kullum idan yana cikin wato ainihin walwala, to kada ya manta da addu'a. Idan yana cikin tsanani, kar ya kira wani idan ba Allah ba. Da yawa sai ka samu da mutum ya shiga cikin tsanani sai ya so tunanin wani zai taimake shi, wani zai ƙwace shi, a kaza kaza. A duk mai da al'amari ga Allah. A cikin walwala da jin daɗi ka kirayi Allah. A cikin tsanani da wahala da tsoro ka kira Allah. Allah ta'ala mai ansa maka. Hasali Allah ta'ala yana gaggawan ansa addu'an waɗanda suke cikin tsanani. Saboda haka kar mutum ya ga ana cikin wahala yanzu a ƙasar nan, ko talauci ko wani abu dai na ban tsoro, mutum ya fidda tsammani. A'a, ka kirayi Allah, ka gaya ma Allah, Allah ta'ala yana ji kuma Allah ta'ala zai kawo sauƙi. Na'am.
Then Musa went out. He set for his journey to the direction of Madian in order to be saved. So when he took his way to the direction of Madian, Musa was prayerful, asking Allah subhanahu wa ta'ala to guide him. قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. Perhaps my Lord Allah the Most High will guide me سواء السبيل, to the right path. So Musa was praying at every point, at every bit of his life, every bit of this situation. This is what is expected of a Muslim. If you are in comfort, you should continue praying to Allah the Most High. If you are in hardship or difficulty, you should continue praying to Allah the Most High for His intervention, for His assistance, so that Allah will help you.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون. وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Na'am. To Annabi Musa ya kai Madiyana, ya kai birnin da yake wato ainihin harin ya kai ya je, Allah ta'ala ya kawo shi lafiya. To yayin da ya zo birnin ga abin da ya gudana. Walamma warada ma'a Madiyan, yayin da Annabi Musa ya kai mashayar ruwa, wato inda ake shayar da ruwa a Madiyana. Kamar ka ce ya kai wajen akwai bohol babba ko kuma katon rijiya wadda ake ɗebo ruwa a bawa wato ainihin mutane da dabbobi. To kamar a ce wannan garin nan ne mashayar ruwansu, nan ake taruwa da dabbobi da mutane a ɗebi ruwa na amfani da kuma wato ainihin na kiwo na dabbobi da ake bawa. To da yayin da ya kai wannan wajen, waje da alaihi ummatan minan nasi, sai ya samu jama'a makil a wajen, an cika wajen. Kuma yawanci mutane ne masu kiwo da dabbobinsu suka kewaye wannan wajen. Ummatan minan nasi yasqun, kowa na ƙoƙarin ya shayar da dabbobinsa na daga abin nan, shanu, raƙuma, raguna duka yasqun. Wa wajada min dunihim imrataini tazudan, sai ya samu kuma wasu 'yan mata guda biyu da alaman dai sun kai aure amma ba su yi aure ba. Su ma sun zo wajen ne domin su shayar da dabbobinsu, amma su suna nan a gefe guda, ba sa cikin wato yamutsin jama'a. Da ganin su wato kamammu ne, kammalallun mata ne, ba irin matan nan ne na zamani masu gwagwarmaya cikin maza ba. Idan 'yan Najeriya ce, ai daman ita ma za ce, ita ma right ɗinta ce, za a zo a buga da ita. Shi yasa muke ta bugawa har yanzu ba a buga komai ba.
Saboda wayannan saboda mutuncinsu da kare mutuncinsu suna gefe suna kallon ikon Allah yadda za a yi, kuma suna addu'a. Shi yasa duk abin da kake kana addu'a, Allah ta'ala ba zai baka ba. Ba su yamutsa da maza ba, don ba su da ƙarfi ko ba za su zo su yi abin da bai dace ba. Kala ma khatbukuma, zuwan Annabi Musa, dama Annabi Musa shi baya da tsoro, dama ba za ka tsorata da shi ba, kai dai in ka gan shi za ka tsorata. Amma abin da ya koro shi daga can shine abin da ya faru, amma ba tsoron su ba. Saboda haka yana ganin waɗannan matan ya gansu da irin mutuncin da suke da shi. Kala sai ce da su, ma khatbukuma, menene labarin ku? Me yasa ku kuke nan wajen? Me yasa kuke banta? Me yasa ku ba za ku gwagwarmaya ba? Ya masu tambaya. Amma daman ya riga ya gane mutuncinsu. Kalata sai suka ba da ansa, la nasqi, suka ce mu ba za mu iya shayar da dabbobin mu ba hatta yusdirar ri'a, sai kowa a nan wajen ya sha, ya kowa ya tafi, sannan idan ba kowa sannan mu mu je mu sha namu. Ka kenan ashe mata ba hana su aiki ba, matuƙar sun cika sharuɗan abin da ya kamata su yi, musamman idan akwai larura. Sai ka samu mace mijinta ya rasu ba mai taimaka mata, babu laifi ta yi wani abu wanda za ta iya hidiman 'ya'yanta gwargwadon hali, cikin mutunci, cikin dacewa. Babu laifi ta yi karantarwa ta saka hijabinta, babu laifi ta yi aiki asibiti saboda buƙata, ko da ba ta da, ko da tana da dukiya ta je ta taimaka ma 'yan uwanta musulmai. Ba hana mata aiki ba. Abinda ake buƙata matuƙar za ta yi aikin ta cika sharuɗa. Farko kuma ya zanto akwai buƙata, kamar yanzu su wayannan 'yan matan guda biyu akwai buƙata. Kamar bayan da suka yi nan suka ce mu ba za mu sha da namu ba sai kowa yi. Me yasa? Wa abuna, ai mahaifinmu shehun, wato mai shekaru ne, dattijo ne, ya tsufa, shi bai iya zuwa nan, kabirun, ya riga ya manyanta a shekaru, gashi kuma yana da 'ya'ya mata, ta yiwu bai da 'ya'ya maza. Kaga a nan za su iya taimaka mahaifin su sa hijabin su, su kiyaye mutuncin su, su zo su yi abin da ya dace. Sai suka bashi bayani. Kaga Allah ya ansa addu'an su. Kasa Annabi Musa ƙarfi ne da shi. Ai tuni ya je buɗe wajen kawai ya aka ba da hanya, ya ɗebo ruwa duk aka ba su, cikin mintoci sun ƙare saboda ƙarfin Annabi Musa. Ai baka isa ka tsaya a wajen bai idan yana wuce. To kaga sun yi addu'a, sun kiyaye mutuncin su, gashi su sun zo sun samu cikin sauƙi.
قرآننا يا قوم مصدر عزنا، قرآننا نور يضيء طريقنا، قرآننا كان الأساس لمجدنا، قرآننا أضحى السبيل لنصرنا، قرآننا أضحى السبيل لنصرنا.
يا إخوة الإسلام هيا إلى الأمام، يا إخوة الإسلام هيا إلى الأمام، بالعز والإقدام بصحبة القرآن، بالعز والإقدام بصحبة القرآن.
قرآننا يا قوم مصدر عزنا، قرآننا نور يضيء طريقنا، قرآننا أضحى السبيل لنصرنا.
يا إخوة الإسلام هيا إلى الأمام، يا إخوة الإسلام هيا إلى الأمام، بالعز والإقدام بصحبة القرآن، بالعز والإقدام بصحبة القرآن.
قرآننا يا قوم مصدر عزنا.